أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله بيض الوجوه وأصحابه الغر الميامين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da rayuwa da lafiya, ya ƙaddara mana saduwa a wannan lokaci mai albarka wanda yake safiya ne na Talata, eh? Ko ya zama kuma nawa ga wata? Ana maganan na ainihi, kana magana 23, goma sha nawa, 16, eh, sha nawa aina'u? Subhanallah. Subhanallah. 16, hakan ne ko? Nan ma ina ɗan kokonto ne, hakan ne? Subhanallah. 17 ko? Eh, 17. 17 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai, miladiya 2024. Tom, idan ba mu manta ba, a cikin jerin darasinmu na wannan aji mai albarka, jiya a cikin littafin nahau, Annahawul Wadi, mun tsaya a mene? Mun tsaya akan nasbul fi'lil mudari'i, ko inda ake yin mafi'ili mudari'i nasba, ko? Malam Abdullahi, ko za ka yi mana wannan ne? Wannan kaman ba ta da caji ne. Yi mana da naka ne. Nasbul fi'lil mudari'i, mun karanta a baya cewa tsantsagwaryen fi'ili mudari'i idan ka same shi shi kadai yana karewa da mene? Da rafa'a. Yana karewa ne da rafa'a, ko? Sannan sai muka zo muka cimma karo akan cewa akwai halin da yake kasancewa idan waɗansu harafai suka riga zuwa sannan sai fi'ili mudari'i ya zo, za su maida shi mai mene a maimakon rafa? Za su maida shi mai nasba. Sai na gaya mana cewa ya kawo mana kaɗan daga ciki ne, domin shi idan kaɗan ƙwanƙwasa ƙofa sai aka buɗe ƙofar, ai ba kai tsaye za ka shiga ba, ka ɗan leƙa, ko ba haka ba? To ya ɗan ƙwanƙwasa mana, ya ɗan buɗe mana, ya haska mana, kafin nan gaba sai ya zo ya buɗe mana ainihin al'amarin. Eh, tsari ne mai kyau wanda a haka ku da kuke koyarwa ya kamata ku dinga koyar da yara. Eh, ka je ka tila ma yara abin nan, in aka yi ɗibi kaɗan sai a abin nan haka. To shine yanzu ma inda na gaya mu suna da yawa, allan idan kai akwai ƙarashen su guda shida. Eh, sannan yau insha Allah za mu shiga mene? Jazmul fi'il mudari. Shi yasa tun a farkon karatunmu na fi'il na gaya mana shi fi'ili mudari fa ba mabani ba ne, ba mabani ba ne. To gashi dai can mun tsince shi a yaya? A rafa. Jiya mun tsince shi a me? A nasba. Yau gashi za mu tsince shi a mene? Jazma. Jazmul fi'il mudari'i, huwa fi'il mudari'i mene? Jazma. Aljazmatu ba kun karanta a tajwidi ba, hiya sukun. Eh. To al'amthila, misalai. Lam yahfaz Muhammadun darsahu. Eh, Muhammadu bai haddace darasinsa ba. Lam yahfaz Muhammadun darsahu. Lam yanqati nuzulul matari.
Ruwan sama bai yanke da sauka ba. Saukar ruwan sama ba bai yanke ba, imana ana ta yi kenan. Lam yaqbid ahadun ala lissi, babu wanda ya kama barawan, ɗan fashin ba, ba wanda ya kama shi. Na huɗu, ɓangare na biyu kenan ko? La ta'kul wa anta shab'an, kada ka ci alhalin kana ƙoshi. La tukthir min ad-dhahiki, kada ka yawaita dariya. Kada ka yawaita dariya. Yadhaku qalilan wal yabku kathiran jaza'an bima kanu. La tusri' fi sayri, kada ka dinga gaggawa a cikin tafiya. Mutum ya dinga tafiya bazar bazar ɗin nan, haba. Abin karanta ba a cikin wannan maratiban da ake samu hadisai sai na ga mutum yana tafiya babu natsuwa, akan ce hadisin shi da'ifi. A ganga kawai wai za a shiga mota ka a tafi a ganga sai ka falfala da gudu. To saboda haka hadisin ka zai iya zama da'ifi ma. La tusri sayr, kada ka dinga gaggawa a cikin tafiya, kuma ba a ce kai laƙai-laƙai ba kamar mace. Yawwa. In taftah nawafiz al-hujrati yatajaddad hawa'uha, in ka buɗe nafizatun, yawwa, to annawafiz jami, in ka buɗe wundunan ɗakin to yatajaddad hawa'uha, iskanta zai dinga sabuntuwa, iska zai dinga shigowa ko. In tajlis fi majral hawa'i, in ka zauna a magudanan iska, tamrat, da ka yi rashin lafiya. In yusafir akuka, in dan uwanka ya tafiya, tusafir ma'au, kai tafiya tare da shi, za ka yi tafiya tare da shi ko. To a nan in muka duba mun sami, in ka ɗauki hannunka yatsanka ka toshe wa'innan haruffan da ke farko-farkon jimlan nan, za ka samu yahfaz. To ba yahfaz za ka ce ba, dai ka ce yahfazu. In ka zo na biyu sai dai ka ce yanqati'u. In ka zo na uku sai dai ka ce yaqbibu. Amma kana cire hannunka lam lam ɗin nan suka fito, sai dai ka ce lam yahfaz saboda lam, lam yanqati saboda lam, lam yaqbib saboda mene? Saboda lam. Bi ma'ana ita tana kore ba fi'li mudari'i a baya. Ai mun ji malam ya gaya mana ya dullu ala husuli amalin fi zamanil hadir aw al mustaqbal ko. To a nan ya canja maka fuska. Shi baka gane mai. Ga nan dai muna ta gane mai a hankali. To idan ya zo da lam yahfaz, kun sa mai matsayin shi ya zo? A fi'ili madi ya zo. A fi'ili madi ya zo. Lam yahfaz Muhammadun darsahu, Muhammad bai haddace darasinsa ba. Lam yaqbid nuzulul madari, ruwan sama bai daina sauka ba. Lam yaqbid ahadun ala lissi, babu wanda ya kama ɗan fashin. Kaga ai amadi ya zo saboda kasanto wannan lam ɗin. Ita in ta zo tana shigan fi'ili mudari'i ne, amma kuma tana fa'idantar a nan ne da Allah ya musu magana. Idan ta zo sai ta canja fi'ili mudari'in nan sai ya koma madi ma'anan shi. A can ne? Can tsallake? Kun gane ko? Yawwa. To mun ji wannan? To. La ta'kul ko? La ta'kul. Eh to. La ta'kul. Kada ka ci wa anta shab'an, alhalin kana ƙoshi.
Kada ka ci alhalin kana ƙoshi. Shi ma idan muka sanya yatsan mu a farkon nan muka tattoshe laɗin nan, sai dai mu ga mene? Ta'kulu, tukthiru, tusri'u, tusri'u wo tusri'u, ta'kulu. Ko in ka toshe lala ɗin nan, amma kana cira yatsanka sai la ta zo, sai dai ka ce mene? La ta'kul, la tukthir, ƙarshen shi dukkan musu mene? Jazma. La tusri', jazma fa, jazma. Watan ku lura da wani abu, fi'ili ma mudari'i a farkon shi yana kasancewa da rafa'a ne a ƙarshen shi. Sakamakon caccanzawa nan da yake, shi yasa ba a ce mai bamma ba. Bamma ita ginanniya ne, wanda yake ginanne shi kuma bai canjawa a shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani damiri ko abu ba, shi kaɗan shi ƙarshen shi yake canzawa. To shi yasa ba za ka ce mai sukun, sukun mabani ne, amma an ka gan shi a sukun an yaka alama ce, in gane ko? Alama ce mafi bayyana na mene? Na jazma. To shi wannan ɗin sai ka ce la ta'kul, la ta'kul. La ɗin nan ita la annahiya ne. La akwai wata la ɗin, la akwai lan da take hana ka yin abu, kamar wannan la ta'kul, karkaci. Me ake hana ka ci? La tuksir, kar ka yawaita. Me ake hana ka yawaita? La tusri, kar ka gaggawa. Me ake hana ka gaggawa? Hana ka take. To akwai kuma lan da take ita kuma me take fa'idantarwa? Tana korewa ne, korewa take ita, ba wannan ba hanawa take ba. La ilaha, babu wani abun bauta. Ba ka kora abun bauta, korewa ita wannan ta ba hanawa ba. Sai illallah, sai ka tabbatar sai Allah shi kadai. To nan a ka'ida duk wani abun da ba Allah ba to ba abun bauta ba ne. Ka kora komai sai ka tabbatar da Allah shi ƙwallon ƙwal, ahadun samadun fardun, shi kadai ne abin mene? Bauta. To wannan laɗin ita menene? Annahiya, hana ka take yi. Ya ayyuhal ladzina amanu, la qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ko wala tamnun tastakthir. Na'am. To haka ita tana hana kaza, tana hana kaza. Ita la kenan, shi yasa ake ce mata la annahiya, la annahiya. Ita kuma wancan la annafiyatu lil jins, wannan kuma la annahiya. Kaga la zai zamanto harfu jazmin, harfu jazmin, la annahiya harfu jazmin mabniyu ala sukun, gane ko? Ta'kul fi'l mudari'un majzumun bila wa alamatu jazmi sukun, gane ko? To la tukthir min ad-dhahiki, la tusri' fi sayri. To sai wannan ɓangare na ukun ukun ko daga na bakwai zuwa na tara. In taftah nawafidh al-hujrati, idan ka buɗe wundunan ɗakin, ya tajaddad hawa'uha, iskan shi to zai sabunta. Ni ma'ana iska zai dinga shigowa, ventilation ko? To ita kuma wannan mun ga idan da za mu sa yatsan mu a nan mu toshe, zai zama taftahu, tajlisu, yusafiru ko? Na biyun da aka ce in tajlis fi majral hawa'i tamrad, in yusafir akhuka tusafir ma'ahu ko? To amma an muka cire fa, sai mu ce in taftah, Sai mai jazma. In tajlis, shi ma mai jazma. In yusafir, shi ma mai jazma. Amma shi in ba kamar waɗancan sauran ba ne. Idan in ta zo, to tana zuwa da sharaɗi ne. Gane ku? Ita dole fi'ili mudari'i guda biyu take buƙata. Kamar a Hausa sharaɗi,